Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A ziyararsa a Najeriya, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga ƙasashe da su ci gaba da tallafawa Afirka, musamman a yaƙi da ta'addanci. Rasha na ci gaba da kai hari a ma'aikatar yin ƙarafa a Mariupol, yayin da Tarayyar Turai ke ba da shawara a haramta dukan man Rashar. Mai mazauna unguwannin talakawa a Faransa ke ji bayan an sake zaɓen shugaba Emmanuel Macron? Za mu ji ta bakin mazauna birnin Marseille. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga masu ba da gudunmawa da kada su karkata hankalinsu kawai ga Ukraine, su manta da sauran wuraren da jama'a ke cikin tsaka mai wuya. Ya yi kalaman ne a lokacin wani taron 'yan jarida tare da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a Abuja, inda ya kai ziyara. Sakataren majalisar ya kuma yi kira a sauƙaƙe basussukan da ake bin ƙasashe masu tasowa. Kamun Najeriya, Mr. Guterres ɗin ya ziyarci Senegal da Niger. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
An dai taɓo batutuwa da dama a tattaunawar da aka yi tsakanin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, waɗanda kuma suka haɗa da batun yaƙi da ta'addanci a Najeriya da ma yankin yammacin Afirka baki ɗaya, inda sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce wajibi ne a ƙara ƙoƙari wajen sake taimakawa Najeriya da ma ƙasashen wannan yanki yadda za su yaƙi ta'addanci, musamman ƙungiyoyi irin su Boko Haram, ta hanyar kyautata rayuwar jama'a. Sannan kuma ya ce ya kamata a ƙara ƙaimi wajen taimakawa 'yan gudun hijira su sake komawa yankunan su tare da cikakken tsaro. Ya kuma yi batun annobar corona, inda ya bayyana cewa annobar ta kasance wadda ta kawo illa ga tattalin arzikin duniya, amma kuma abin ya fi shafar ƙasashe masu tasowa a yayin da ake ƙoƙarin farfadowa. Yana mai cewa batun rigakafi wani batu ne da ake nuna rashin adalci a game da shi, yadda ƙasashen Afirka ba sa samun rigakafi yadda ya kamata. A ɓangare guda kuma Antonio Guterres ya yaba wa Najeriya saboda ƙoƙarin da take yi wajen samar da zaman lafiya da kuma ayyukan kiyaye zaman lafiya a wasu ƙasashen duniya. A ɓangare guda kuma ya ziyarci hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nan Abuja, inda ya aza fure domin tuna waɗanda aka kashe a wani harin bam da aka kai a ginin Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 2011, lokacin da aka kashe mutane akalla 24, sannan kuma aka jikkata wasu da dama. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a nasa ɓangare, a lokacin da suka yi jawabi wa manema labarai a fadar shugaban Najeriya, ya bayyana cewa wannan ziyara tana da matuƙar muhimmanci, musamman ganin yadda hankalin duniya ya koma kan yaƙin Ukraine. Amma kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ga ya dace ya zo Najeriya da ma nahiyar Afirka, don haka wannan ziyara tana da matuƙar muhimmanci. Sannan a tattaunawa sun kuma taɓo tasirin yaƙin Ukraine ɗin ma akan Najeriya da ƙasashen Afirka. Sakatare janar Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya ƙarasa wannan ziyara tasa ta ƙasashe uku a yammacin Afirka kenan, kuma ya yi alƙawarin cewa zai isar da saƙo na abubuwan da ya gani da kuma aka tattauna a wannan ganawa. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Rasha ta zafafa harin da take kaiwa wata ma'aikatar yin karafa a Mariupol, inda aka yi amanna fararen hula akalla 200 sun makale. Magajin garin Mariupol ɗin ya ce sun daina jin ɗuriyar mayaƙan Ukraine da ke cikin ma'aikatar. A cewar wani kakakin ma'aikatar tsaron Ukraine ɗin, Rasha na ci gaba da kai hari ta sama da kuma da bindigogin atilari jehi-jehi. To a wani ɓangaren kuma, Tarayyar Turai ta ba da shawarar ɗaukar wasu matakai mafiya tsauri kawo yanzu akan Rashar, waɗanda suka hada da haramta sayan manta kwata-kwata da kuma sa takunkumi akan mutanen da ake zargi da aikata laifuffukan yaƙi. Shugaban hukumar Turai Ursula von der Leyen ta ce za a ɗau matakan ne da zumma ƙara matsawa Rasha ƙaimi da kuma rage wa Turai raɗaɗin tasirin takunkumin. A ce wata nan da wata 6 za a daina sayan ɗanyen man Rashar. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kenya ta tura dubban 'yan sanda da sojoji a lardin Marsabit na arewacin ƙasar bayan barkewar tashin hankali mai nasaba da kabilanci. Gwamnati ta ɗora alhakin taɓarɓarewar tsaro a yankin iyakar akan matsalar kwari da 'yan siyasa da ke tunzura jama'a.
Da kuma makaman da ke shigowa daga makwabciyar Ethiopia. An sa doka hana yawon dare hannun da wata guda, kuma za a soma karɓi makamai. Gwamnatin Somaliya da Tarayyar Afirka sun yi Allah wadai da harin da aka kai jiya a wani sansanin dakarun kiyaye zaman lafiya a Somaliyar, kuma sun yaba wa sojojin Burundi da aka hallaka. Ƙungiyar Al-Shabab ta ce ta kashe dakaru fiye da 170 a yankin Shabelle, to amma babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan ikirarin. Shugaban Faransa da ba a daɗe da sake zaɓa ba, Emmanuel Macron, ya yi alkawarin ba da fifiko wajen magance tsadar rayuwa da muguwar hauhawar farashin kayayyaki. To amma ko yaya jama'a, musamman mazauna unguwannin Yakubayi, suka ji da sake zaɓen nasa? Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Nora Fakim, wadda ta ziyarci birnin Marseille na kudancin ƙasar, ɗaya daga cikin wuraren da aka samu mafi yawan waɗanda ba su hita yin zaɓen ba.
Marseille da aka sani da salon rayuwar bakin ruwa da yanayi mai kyau shine birni na biyu mafi girma kuma babban wurin yawon buɗe ido. Amma idan ka zurfafa ganinka daga wuraren ban sha'awa, za ka ga gundumar da ta fi fama da talauci a Turai baki ɗaya, Le Troisième Arrondissement. A cewar gwamnati, fiye da mutum 40,000 ne suke zaune a nan, amma rabinsu suna samun ƙasa da mafi ƙarancin albashi. Kautar 'yar wata ƙungiya ce mai taimakawa mutane samun wurin zama. Amma ta faɗa min mutane da dama ba su da zaɓi illa kasancewa a gine-ginen da suka lalace. Wani abu da za a ce yana janyo haka shine rashin ayyukan yi. Ga akasarin mutane, rashin aikin yi ya zama gama gari. Abdu, wanda ruwa biyu ne, Bafaranshe kuma ɗan Comoros, bai samu aikin yi ba. Ya ce bai yi zaɓe ba saboda yana tunanin duk wanda ya zama shugaban ƙasa ba zai kawo wani sauyi ba ga halin da yake ciki.
Na kasa ganewa, mun girma a nan amma muna fafutuka, amma waɗanda suke baƙi suna da komai.
'Yan makonni da suka gabata, Emmanuel Macron ya ce zai sake inganta Marseille. Ka yadda da shi?
A baya ma ya faɗi haka, ya shafe shekara 5 yana mulki, amma kalli nan wajen, har yanzu cikin datti.
Marseille shine birni mafi daɗewa a Faransa, kuma ɗaya daga cikin cibiyar tattalin arzikin ƙasar. Birnin na samun ƙaruwar baƙi da ke zuwa daga arewaci da kuma kudu da hamadar Sahara. Akasarinsu suna zama a nan da wasu yankunan marasa galihu da ke birnin. Ta ce mutane a nan suna rayuwa ne ta hanyar cin abinci kaɗan. Muna shan kayan marmari kaɗan, nama ma kaɗan. Kashi 90 cikin 100 na farashin kayan abinci ya ƙaru, kuma wannan ba shi da alaƙa da yaƙin Ukraine.
Babu wani abu da ke inganta a nan saboda mutane ba sa zaɓe.
Tafiyar minti 20 daga Troisième Arrondissement na haɗu da wani matashi mai shekara 19, Marwan, wanda ya taso a wani yanki mai ƙalubalen tattalin arziki a Marseille. Yana da kyakkyawan fata game da makomar sauran matasa irinsa.
Moi, j'ai des amis qui sont pas allés voter.
Abokanai na da yawa ba su yi zaɓe ba, sun ma ji haushi da Macron ya samu nasara, amma ina jin yana da muhimmanci ya samu nasarar don hana jam'iyyar National Front samun nasara. Na tsunduma siyasa saboda ita ce kaɗai hanyar samar da sauyi. Labarina yana da kamanceceniya da na galibin matasa, ya kamata su farka.
Amma wannan ya wadaci mutanen da suka tashi a sassan da suka fi talauci na wannan birni? Tambayar kenan da na yi wa wata ta kusa da shugaban ƙasa. Ta ce mafi yawan waɗanda aka mayar saniyar ware na a gundumomin matalauta, waɗanda kuma ke rayuwa a cikin yanayin da bai dace ba. Ina jin muna buƙatar dukkaninmu mu yi aiki tare. Ko mai mutane ke cewa, shugaban ƙasa na da manyan shirye-shirye na inganta birnin. Iyaye na buƙatar taka muhimmiyar rawa saboda abin da nakan gani a yankunan marasa gata shine cewa yaran da suka ƙi makaranta, iyayensu ma haka suka yi. Yayin da mutane da yawa sun kasance ba su da tabbas game da makomar tattalin arzikinsu, wasu na ɗora fatansu akan alkawuran Macron. Tambayar ita ce, wa'adi na biyu na shekara 5 za su isa su fitar da mutanen da suka fi rauni a wannan birni daga cikin talauci?
Za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.